Sauti na shida, bayani kan fiƙihu da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ali tahirin. Halifa na biyu ya kasance baya yadda da wani rubutu daban in ba Kur'ani ba kawai, shikenan. Muna gani kamar yadda ya zo a cikin littafin Taqyidul Ilm shafi na 51, da Tarihi Umar bin Khattab shafi na 145, da Kanzul Ummal juz'i na 1 shafi na 332 zuwa da 36, da Musnaf na San'ani juz'i na 6 shafi na 114. Halifan Musulmi Umar bin Khattab ya daki wanda ya rubuta littattafan Daniel. Lokacin da suka buɗe garin Mada'in, sun samu littattafai na Annabi Daniel, sai wani ya kwafi littattafan. Sai da suka zo, sai wani ya nuna masa wannan cewa gashi na kwafo littattafan Annabi Daniel, sai da ke yasa aka yi masa bulala. Sannan kuma ya umarce shi ya wanke su gaba ɗaya, aka shafe su. Hakanan ma za mu ga abin da ya shafi maktaba, babban labirari, mafi girman labirari a duniya ta littattafai, wacce Amr bin al-As ya gani a Misra bayan an buɗe Misra, sai umarce shi da ƙone su gaba ɗaya. Littattafai sun kasance babban littattafai ne na maktaba ta duniyar falsafar duniya. Masu littattafai da yawa su ma sun kawo wannan kissa, kamar Tarihin Hukama shafi na 354 zuwa na 356, da Tarihin Tamaddun Islami mujalladi na 2 shafi na 46, 48, 49. Hakanan ma littattafan da aka samu a garuruwan Farisa, ya yi umarni da alalata su gaba ɗaya. Ka duba Muqaddima Ibn Khaldun shafi na 480 da 38, da Kashfuz Zunun juz'i na 1 shafi na 33, sharhin Nahjul Balaga na Ban Mutazile Bahanife Ibn Abdulhadid juz'i na 3 shafi na 122. Matsalar ƙona littattafai lamari ne da ya shahara daga halifan Musulmi Umar bin Khattab. Sai dai ƙona wa'annan littattafai da aka rubuta na hadisan manzon Allah a makarantar manzon Allah, a gaban manzon Allah, da umarninsa da tsanantawa lalle a rubuta ruwayoyinsa, ƙona su ya jawo duniyar musulmi bala'i babba. Musibu sun yawa, musulmi sun rasa da yawa daga hukunce-hukuncen shari'a. Har lokacin halifancin Umar bin Abdulaziz, a lokacin ne da aka ga wannan matsala ta yawa, so da aka sai ya Umar Shahab az-Zuhri da dawwan hadisai, duk da ba su fara daidai wannan lokacin ba gaskiya. Tabaqat Ibn Sa'ad juz'i na 5 shafi na 140, da Fatahil Bari sharhin Sahih Buhari babu Kitabatul Ilm juz'i na 1 shi ma shafi na 318, duk sun kawo wannan matsala. Zahabi ya nuni da wannan al'amari mai ɗaci cewa daga nan ne bayan wafatin manzo, kamar yadda Zahabi yake cewa, aka hana rubuta hadisansa. Wannan mun yi magana sa, amma za mu ɗan dawo baya kaɗan. Zahabi yana cewa halifa na farko ya tara mutane bayan wafatin annabi ya ce, lalle ko kuna ba da hadisai daga manzon Allah, hadisan da kuna saɓani a ciki. Mutane bayan ku za su fi zama sun fi tsananin saɓani. Kada ku sake ku sake ba da labarin wani hadisi na manzo na wani abu ko yaya yake. Duk wanda ya tambaye ku, ku ce masa tsakaninmu da ku akwai littafin Allah, ku halatta halal ɗinsa, ku haramta haram ɗinsa. Wannan yana nufin kamar yadda Tazkiratul Huffaz juz'i na 1 shafi na 2 zuwa 3 ya kawo magana halifa na farko Abubakar bin Abi Quhafa kan cewa lallai kada a sake a rubuta hadisan manzon Allah, a dogar da littafin Qur'ani kawai. Ina ji wannan ne ma ya sanya shi da kansa ma hadisan da ya ba uwar muminai sai da Aisha ta aje masa wajen hadisai 500, sai ya fara da ƙona na hannunsa wanda ya rubuta da kansa a wajen manzon Allah. Daga baya amma bayan wafatin manzo sai ya ƙona su. Zahabi ya rawaito cewa halifa na biyu Umar bin Khattab Ya kulle Abdullahi bin Mas'ud da Abu Darda da Abu Mas'ud al-Ansari a cikin gida, mana a cikin prison, irin yanzu kama kace prison. Yana cewa da su, kun yawaita ba da hadisi daga manzon Allah, kun yawaita ba da hadisi daga manzon Allah. Wannan mai Tazkiratul Huffaz, juz'i na 1, shafi na 7, ya kawo wannan. Sannan ya kasance na cewa da sauran sahabbai, ku karanta ruwaya daga manzon Allah sai wanda ake aiki da shi, mana kada in sake in ji kuna cewa ƙala Rasulullah, kamar da dai Abu Huraira ya nini da wannan magana da wahalar da ya sha. Duba tarihi Ibn Kasir, juz'i na 8, shafi na 107, kan hana sahabbai da Umar bin Khattab ya kan hana su rawaito hadisan manzon Allah. Hana hadisan manzon Allah, hana faɗin su ya zo har lokacin halifa na uku, Uthman bin Affan, ya shelanta akan membari cewa la yahillu li ahadin yarwi hadisan lam yusma bihi fi ahadi Abi Bakarin wala fi ahadi Umar. Wannan ya zo cikin Muntakhabul Kanz, wanda yake a gefen Musnad Ahmad bin Hanbal, a juz'i na 4, shafi na 64, da sauran littafai masu yawan gaske. Yana cewa bai halatta ba wani ya rawaito wani hadisi da ba a ji shi ba a lokacin Abubakar ko Umar. Wato iyakacin hadisan da aka yadda a ba da su wanda suka takaita daga wasu ɓangarori na aiki shikenan. Amma lokacin Mu'awiya bin Abi Sufyan, subhanallah, wannan kan babi ne mai faɗi mai ɗaci sosai wajen rufe hadisan manzon Allah gaba ɗaya kaf. A lokacin aka fara ƙirƙiro wasu daban masu yawan gaske, musamman ma na sukan Ali da la'anta Ali da rusa gidan manzon Allah gaba ɗaya da la'antar gidan. A lokacin aka shagaltu da wannan, kuma mutane da yawa suka samu kuɗi kan wannan. A daidai lokacin da waccan ɓangare yake da wannan mataki kan hadisai, amma Ahlul Bait sun tsananta wajen rubuta hadisan manzon Allah su da sahabbansu da kiyaye su da kare su. Imam Sadiq yana sake ƙarfafa, amincin Allah ya tabbata gare shi, uktubu fa innakum la tahfazun hatta taktubu. Ko rubuta, ba za ku taɓa kiyaye ba har sai kun rubuta. Duba Wasa'il Shi'a, babi na 8 daga babobin sifatul qadi, sifal qadi, hadisi na 16, hadisi na 17 da na 7. Ihfazu bi kutubikum fa innakum sawfa tahtajuna ilaiha. Da wata ruwa, i'rafu manazilan nas ala qadri riwayatihim anna. Yayin da yake na matsayin mutane ma ya dogar da yawan ruwayarsu daga Ahlul Bait. Wannan makaranta guda biyu haka ta zauna, wannan tana tsananin kiyaye hadisi na manzon Allah da sunnan manzon Allah da kare shi, wannan ta kona kuma tana tsananin kin yadda da a yada su. Don haka za mu ga dole a samu bambanci tsakanin makarantu guda biyu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi.